Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Iman tana dawowa Umar ta kikifa mata mari tare da gargaɗinta akan kar ta ƙara zuwa gidan 'ya'yanta, balle ta nemi kashe musu aure. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Har rayuwar gidan Abdul ba ƙaramin gyara ba ne a cikinta. Da wannan matar tashi da ita gara babu. Cewar Anti Ruma, kanta na kan bama ɗanta Arfat nono. Kallon Abdul ɗin da ke kwance akan doguwar kujera Kaltum tai. Tana son yin magana, tana tsoron kar ya zage ta, amma ganin idanuwan shi a lumshe kamar bacci yake yi ya sa ta cewa, "Wallahi kan Anti Ruma, baki ga da na shiga gidanta da safe ba, ko wurin zama na kirki babu, tsabar tarkace da datti. Wanda ne mata magana shine take neman yi min rashin kunya, kamar ba shekara ɗaya na bata ba." Hamma Hafiz ne ya yi dariya ya ce, "To sarauniyar son girma, amma ai suna da namiji kilina ko?" Zara da ta fito daga kicin hannunta ɗauke da tire da kwaf kala-kala, saboda kowa da irin zaɓin lemon da yake sha. Ta ajiye tana cewa, ina ko zai iya zama da masifa Anty Hamna." Anty Ruma ta ce, "Da ma dai mace ce, amma ina shegen kishinta na tsiya zai bari ta nemi mai aiki mace." Hamma Hafiz kai tsaye ce, "Da ni ne Abba, wallahi aure zan ƙara mishi." Anty Ruma na dariya ta ce, "Sai ka ce baka san halin gayan nan ba. Ai ko Abban ne sai ya ga dama zai amshi matar, balle kuma kai da kace da kai ne, ai magana ta ɓaci." Zara ta ce, "Da ko na zaɓa mishi nutsatsiyar matar da babu irinta." Kamar daga sama suka ji muryar Ummu tana cewa, "Lalle yaran nan kun cika. Yanzu fi sabilillahi akan ƴar uwarku kuke irin wannan mugun fatan? Kar fa ku manta da ni da uwarta uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. To bari ku ji in faɗa muku, Hamna ita kaɗai za ta zauna a gidan Abdulrahim in har na isa da shi. Kuma ku yi ku tattara ku fice min da gida tunda ku ne masu hure mishi kunne. Shi ma in ba shashasha ba, ta ya za a yi ya zauna kuna zagar mishi mata yana ji bai kare ta ba? To Abdulrahim, ka ji ni da kyau, in har ina numfashi matarka ɗaya Hamna." Daga bakin ƙofa suka ji Abba ya ce, "A'a Rashida, ina miki rantsuwa da Allah, a yau babana ya kawo wata mace ya ce yana so, to zan aura mishi ita. To fa sai inda ƙarfi na ya ƙare dan sai ya aure ta. Allah ne fa ya bashi damar zama da mace fin ɗaya, in har baya jin daɗin ta farkon, to karki zata ba zai ƙara aure ba. Kuma karki zaton ban san duk halin da yake ciki da matar tashi ba, ina sani. Sannan ƴan uwan shi na da gaskiya, dole su zauna su nema ma ɗan uwansu mafita in har da gaske suna son shi. Ban ga dalilin ɗaukan zafi ba kan abin da ba shi ne ba." Kallo kawai Ummu ke bin Abba da shi, sannan ta juya ta haura sama a zuciye. A ganinta ‘ya'yanta da mijinsu sun tsani ‘yar ‘yar uwarta. Tunda har za su iya cewa a yi mata kishiya, su kuma suna zaune gidajensu su kaɗai. To ko za ta ga uban da ya isa ya yi ma Abdul ɗin aure, tunda ɗanta ne, tana da haƙƙi a kan shi. Kamar yadda shi ma Abban yake da haƙƙi a kan shi. Sannan za ta jawa su Rama layi akan shiga harkar da ba tasu ba, duk za su gamu da ita ne. Durƙusawa suka yi dukan suna gaida Abba, banda Abdulrahim da yake duk sai yanzu suke ganin shi, saɓanin Hafiz da tare suka je sallah asuba kuma sun gaisa a can, amma yanzu ma sai da ya ƙara gaida shi. Amsa yayi da fara'a yana tambayar su Rahama iyalansu, duk suka ce lafiya. "Auta, ina na lemon? Na ga duk kin kawo yayinki, amma ni ina nawa?" Ya ja Zara da wasa, idan shi na kan Abdul da ya miƙe zaune. Daga ganin shi ƙasar ran shi yana a matuƙar ɓace ne. Sai dai sam hakan bai nuna a yanayin fuskar shi da idanuwan shi ba, saboda Allah ya yi shi mutum ne mai danna ɓacin ran shi irin Abba. "Ai kai kana nan, su kuwa sa Anty Rama yanzu suka zo, shi yasa yanzu kai ma zan je in kawo maka irin naka wanda kake so." Duk dariya suka yi. Abba ya ce, "Yau ya albarka, bari in je falo, ina jiran ki." Da gudu ta miƙe ta kicin suna ta mata dariya. Wucewa Abba ya falon shi yayin da Abdul ya tashi a kasalance ya bi bayan shi. A ƙasa ya zauna a kan shi ƙasa ya ce, "Ranka ya daɗe, barka da rana." Abba ya murmushi sannan ya ce, "Yauwa babana, ya ayyukan?" Bata fuska ya ce, Wallahi ba daɗi. Ni Abba na gaji da lecturing ɗin nan. Haba Abba, ga aikin gwamnati ina da shi, sannan ga business ina yi, amma ka sa mutanen nan hope akan zan yi aiki da su. Wannan dattijan Allah ya halicce shi da fara'a, murmushi kam baya ɗaukewa akan fuskar shi. Abdulrahim, koyarwar fa lada ce da ita. Ba wai samun kuɗi kawai ba ne. Ni da ina da yanda zan yi, da sai na koma koyarwa. Dan ma ban sa ka kaya a secondary school ko islamiyya ba. Ya mutsa fuska yayi a zuciyar shi ya ce tab. Murmushi Abu ya ƙara faɗaɗa kamar ya san abin da Abdul ɗin yake faɗa a cikin zuciyar shi. Rayuwa 'yar haƙuri ce babana, musamman harkar mata, sai ka ƙara haƙuri. Amma in ka ga za ka cutu ka ƙara aure. Ban dai goyi bayan ka saki matarka ko ka wulaƙanta ta ba, ka ga 'yar uwarka ce. Kanshi a ƙasa ya ce insha Allah Abba, bari na je ina da meeting. Abba ya ce to Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya taimaka ya muku albarka. Da amin ya amsa yana mai jin daɗin addu'ar ya fice. A falon Ummu ya tsaya tare da banka wasu Anti Rahama rara kamar ba zai yi magana ba, kuma sai ya ce munafukai kun haɗa ni da uwata ko ai kun ji daɗi. Dariya suka kwashe da shi. Hafiz ya ce mu dai ba ruwanmu, ai kun fi kusa. Wa ya san ma lokacin da za ku shirya? Khaldun ta ce yanzu haka sai a shirya da shi, mu ba shirya da mu ba ma. Anti Rahama ta ce ke ma dai kya faɗa yar uwa. Ƙara hararar siye sannan ya haura saman Ummu da sallama ya tura ɗakinta. Ciki ciki ta amsa sallama. Sai da ya murmushi ya girgiza kai sannan ya ƙarasa ya zauna a gefenta tare da ɗora kanshi a kan kafaɗarta. Ya ce Allah ya wuci zuciyar uwa ta gari. Ki daina damun kanki please akan zancen su Kaltum. Ba mai taɓa miki yar gwal ɗin taki bare kuma a yi maganar yi mata kishiya. Ita kaɗai ce, ita kaɗai ce ba ƙari insha Allah. A take ta saki fuska ta ce yauwa my son, ko kai fa sai yanzu na ji magana. Su kuma babbin zan ja musu kunne kuma da ni suke zancen. Murmushi ya saki tare da ɗan taɓe baki yana miƙewa ya ce muna neman albarka ko mu zan wuce. Tana murmushi ta shafa kanshi ta ce Allah ya muku albarka ga baki ɗayan ku. Ya tsare ku daga sharrin masharranci ya ba da sa'a a wajen aiki. Ya ce amin summa amin sannan ya sa kai ya fice. Yana sakin murmushi a cikin zuciyar shi. Assalamu alaikum ya ke ma'abociyar kyau da kwarjini. Ɗan taɓe baki ta yi sannan ta ce wa alaikum salam, ina yini? Ya ce lafiya kalau dear, ya gida? Ya su Umma? Ta ce lafiya. Ya ce ya kamar ba ki gane mai magana ba? Lalle na san matsayina, wato ko namba ta ma ba a yi saving ba ko? Siririyar dariya ta saki ta ce yanzu fi sabilillahi ni yaushe na ce ban gane mai magana ba? To a da kike amsa ne kamar baki gane mai magana ba. To in kin gane ya sunan bawan Allah nan? Ya Ahmad, ta faɗa tana wasa da yatsunta. Limshe ido yana jin daɗin sunan nashi daga bakinta. A hankali ya ce ni dai ba yayanki ba ne. Ta ce to me kake so in kira ka da shi? Ya ce honey, dear, sweetheart, baby da dai sauransu. Bata san sanda ta fara dariya ba, lalle Muhammad ɗin nan. Shi ma yana murmushi ya ce au dariya ma na baki ko? Ta ce sosai ma. Ya ce to na kuwa ji daɗi tunda ne silar dariyarki, Allah na gode ma. Wani murmushin ta kuma yi sannan ta ce mama tana kira na, bari na je. Ya ce okay baby, ki kula da kanki, ina son ki. Duk ta yi bayan kashe wayar, ba wani maman da take kiranta, kawai ta faɗa hakan ne don yanayin da ta ji ta fara shiga akan Hamad ɗin. Tabbas yana da kirki kuma yana da saurin sabo. Idan har Allah ya yi ta aure shi to fa ta yi sa'ar miji. Sai dai tsoronta ɗaya kar shi ma irin sauran ne, duk da bai yanayi da su ba. Kirkin shi kamar Hamza, Allah sarki, Allah ya ji kanka ya gafarta maka. Ta jama tana irin tunanukan nan sannan ta miƙe ta fita falo. Tuntuɓe ya ci da robar coke har yana shirin faɗuwa, da sauri ya daidaita kanshi ya maida idanuwan shi kan robar. A hankali ya fara juya idon shi yana karewa falon kallo. Take ya jiran shi ya bala'in ɓaci. Falon kwata-kwata ba kyan gani. Duk kayan alatin da ke zuba a cikin shi. Amma ga kwaf nan da plate da ta using da shi daga jiya da safe zuwa yanzu da yamma suna zuba a falon. Ga fulullukan kujera nan duk a warwatse. Center table ɗin ma yana manne da jikin gini, ga ɗan kwalinta da rigarta, ga kuma wasu empty ɗin jarkokin. Falon dai kaca-kaca, abin takaici ashe gwara falon ƙasa ma tunda shi ba komai na kaya sai dai ƙura. Shi ɗin ma saboda ba ta zama cikin shi ne. Rai ɓace ya nufi ɗakin ta da ƙafa ya banka ya shiga.
Tana kwance a kan gado, daga ita sai half gown. Gashin nan duk ta babbaza shi, ba ɗan kwali a kanta. Tana da gashi masha Allah. Da sauri ta miƙe zaune. Ganin shi a kanta ko sallama babu, kuma ta san ba halin shi ba ne. Sai yanzu ta tuna da gargaɗin da ya mata da safe. Fusgewa ta ce, "Bu, ka dawo?" Harara ya zabga mata ya ce, "A'a, ina can. Hamna, me nace miki kafin na fita?" Juya ido ta yi sannan ta ce, "Me kwa kace min?" Ran shi ne ya ƙara ɓaci ganin tana shirin raina mashi hankali, ya san ta tuna. "Ina mai miki rantsuwa da Allah, idan na shiga wanka na fito na samu baki abin da na saki ba, ranki in yayi dubu sai ya ɓaci. Hamna, karki yarda na fara nuna miki ɗaya ɓangaren nawa. Ki kiyaye ni, na gaya miki, na tsani ƙazanta da mai yin ta." Fita ya ta kota wa baki ta koma ta yi kwanciyarta. Har ya wanka ya shirya ya fito cikin shigar shan iska, tirikwata ne da singileti a jikinsa. Ya fito falon yana nan babu abin da ya canja. Ran shi a matuƙar ɓace ya shiga ɗakin ta, inda ya bar ta haka ya dawo ya same ta da waya a hannu tana danne danne. Fuske waya yayi ya buga da ƙasa cikin ɓacin rai ya ce, "Hamna, wuce ki je ki share falon nan ki yi mopping." Ita ma cikin fushi ta ce, "Me haka Abdul? Saboda wata banzar sharar falo shine zaka fasa min waya? Ka kuwa san nawa na cire na siyi waya? Wallahi ba zai taɓa sabuwa ba, kuma sharar ba zan yi ba." Tas ta ji saukan mari a kuncinta, hannunta ta sa ta dafe kuncinta tana mishi kallon mamaki. Dan duk abin da za ta yi mishi bai taɓa kai hannu jikinta ba sai yau. Kuka ta fashe da shi ya daka mata tsawa. "Ki wuce ki je ki share falon nan ki mopping, kuma ki girka min abin da zan ci kafin in kakkarya ki a wurin nan." Sautin kukanta ta ƙara jin wai har da girki. Wata tsawar ya kuma daka mata ya ce, "Ki fita." Hakan ne sa ta saurin sauka daga kan gadon. Tana ƙara sautin kukanta. Da kuka da komai ta shara da mopping ɗin. Shi ma ba wani fita yi ba saboda bata iya sosai ba. Girki kuwa daga indomie sai ruwan tea ta iya dafawa. Hakan ya sa ta yi mishi indomie da kwai. Ta dafa mishi kofi ta haɗa a tire ta kai ɗakin shi. Yana kishingiɗe a three seater ɗin ɗakin yana kallon wrestling. A kan center table ta ajiye har lokacin tana hawaye. Kallo ɗaya mata ya kau da kanshi. Ba halin shi ba ne dukan mutum musamman mace, amma Hamna in ba da hakan ba ba za ta taɓa shiga taitayinta ba. Ya alƙawarin ba zai sake dukanta ba. Daga yau sai dai barazana. Don hakan tunda ya ga ta tsorata da shi. Duk da ta bashi tausayi amma bai ce mata komai ba har ta fice. Wayar shi ya ɗauka ya mata transfer ɗin 300,000. Ya san kuɗin wayar ta kenan. Hakan ya sa ya ɗauki cokali ya fara cin indomin. Tana shiga ɗaki wanka ta yi ta zo ta wuce. Ta zo wurin fasasshiyar wayarta ta ɗauki SIM card ɗinta a wani ƙaramin wayarta ta sanya. Sai kuwa ta ga kuɗin. Bata san sanda murmushi ya subuce mata ba, a take ta shirya cikin riga da wando ta yafa mayafi ɗan ƙarami ta ɗauki key ɗin motarta ta fice domin sayan sabuwar waya. Tafa suke suna hira ita da Zara duk akan test ɗin da Dr. Malabu ya ce zai yi next week. Dr. Malabun nan da gani wallahi question ɗin shi za su yi tsauri ba kaɗan ba. Murmushi Nur ta yi, ita har yanzu bata san wai Zara sister ɗin shi bace, saboda ita ta ma manta da sunan iyayen nata, ballantana ta ɗago daga hakan. Ta ce, "Kai ya Zara, tuntuni kike mita akan test ɗin nan. Ba wani tsaurin da za ta yi in har kin yi karatu, tunda dai dole abin da ya mana shi zai tambaye mu." Zara ta ce, "Na lura kare mutumin nan kike yi, bayan sarai kin san halin shi na wulakanci." Girgiza kai Nur ta yi tana tunanin taimakon da ya mata. Ta ce, "A'a Zara, ba wai karewa ba ne, daɗin abin kafin ya yi wulakancin sai ya faɗi abin da yake so. To ba shi da laifi dan ya yi hakan, idan ka kiyaye dokar shi ai za ka zauna lafiya." Zara da mamaki take sauraron Nur. Tab, da ita ce ya Abdul ya mata abin da ya wa Nur, da zagi kam sai ya sha shi cikin kwanduna. Amma ji yadda take kare shi. Waƙar da wayarta ta ɗauka ne sa ta kallon wayar. Ya Abdul shine sunan da ya bayyana a kan waya. Da sauri ta daga ta ce, "Hamma." Ya ce, "Sallama fa. Ko Hamma shine sallamar taki?" Baki ta turo ta ce, "To salamu alaikum, ina kwana?" "Wa alaikum salam, lafiya auta, ki same ni a ofis." Yana faɗan hakan sai kawai ya kashe waya. Kallon waya ta ta kalli Nur ta ce, "Brother na ya ce in same shi a ofis ɗin shi. Please mu je ki raka ni." Nur ta ce, "Dama ku Fulani ne?
Zara ta ce, "I, duk iyayenmu 'yan Adamawa ne, zama ne kawai kawo mu Kano." Nur ta ce, "Tab, zan so kuwa ki koyan Fulatanci don yana min daɗi, gashi yaran umma na." Zara ta ce, "Amma ba ta muku ne, shi yasa ba ku iya ba." Shiru shiru Nur ta yi tana tunanin halin ummanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.